Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa musulmi, suna na Ahmad Shanawa aka Baban Chakwai aka Mai Gazuzu. Abubuwa da dama sun daɗe suna faruwa, ban taɓa fitowa na yi ƙorafi a kai ba, amma yau ya zama dole ne na yi saboda kishin addinin Musulunci da kishin Hausawa da nake da shi. Akwai wata yarinya, Jaruma Empire, something like that. Ta taɓa fitowa shekarun baya ta ce duk wani musulmi ko kuma wani ɗan arewa ya unfollowing ɗinta, ba ta buƙatar kuwa Instagram pages ɗinta da sauransu. So yanzu kuma wani abu ya fito mata na ci gaba, ta tabbatar da cewa without you guys ba za ta iya making abin da take nema ba. So yanzu kuma ta zo tana ba ku haƙuri, tana cewa ku yafe mata, ku following ɗinta, ku yi waye waye da sauransu. So ni ana wa tunanin duk wanda za ku iya yafe mata, amma duk wanda ya following ɗinta ko ya following programs ɗin da take yi, tabbas ya ci amanar addinin Musulunci, ya kuma ci amanar Hausawan Arewa. So wannan ƙalubale ne gare mu, mu zama masu kishin kanmu kafin wasu su yi kishin mu.
Not warn you to leave my page? Didn't I warn you to
All the Northern Hausa Muslims I told to unfollow me in 2018, please forgive me. I've been saying that for the past 4 days now, since I hit 1 million followers. Da Allah da Annabi, Hausa Musulmai na Arewa na ce ku yi unfollowing ina a 2018, ku yafe ma na. Yanzu kwana 4 kenan ina faɗa na hitting 1 million followers. So ina so mu ci gaba magana da poly akan polygamy, matan baba, yan uba da sauransu. I want us to continue talking about polygamy, stepmothers, stepbrothers, sisters and stuff like that. So yeah, and that affects the northern Muslims the most. So please, all northern Hausa Muslims I said to unfollow me in 2018, please forgive me. Da Allah, Musulmai Hausawa na Arewa da na ce ku unfollow ina 2018.